Muna da tamu gudunmawar da muka bayar ko muke cikin bayarwa game da tallafar matasa da mata. Shekarar mu kamar 5 yanzu muna ƙoƙari a cikin Katsina, kuma daga wanda suke members namu suna ba da naira 2,000 zuwa 3,000 zuwa 5,000 zuwa 10,000 duk wata. Muka haɗa abin da muka haɗa, har alhamdulillah zuwa yanzu mun kashe abin da ya kai miliyan 15. Abin mamaki, mu kan ya ba mamaki wannan al'amari, kuma duka ɗaura gwamnati ta Katsina ba da mu je ba. Muna tallafar bayan Allah, muna tallafar wanda suke cikin hali tun daga lokacin COVID-19 har zuwa yau. To kuma game da matasa, lallai akwai tsari nan gaba na kafa wata center ta yin ƙere-ƙere na zamani, wanda a nan Katsina muke fatan za mu yi ta ba daɗewa ba. Muna fatan irin batirin waya ɗin nan da 'yan fitannin da ake kawo daga China, mu za mu riƙe da kanmu. Na farko a Katsina, na farko ma a arewa, insha Allah. Muna fatan abin da INEC, shugaban INEC ya gabatar game da hanyoyin da matasa za su ba da gudunmawa ga zaɓen nan na bana, a yi yunkura, a yi ƙoƙari. Mu dai za mu sa namu mambobin su, insha Allah. Za mu zama agents naku, za mu zama observers, za mu shiga cikin party mu zama agents don mu tabbata zaɓen nan mai zuwa Allah ya sa an yi shi lafiya, an yi lafiya, kuma abin da muka zaɓa shi muka gani. Allah ba mu lafiya da lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.